Dauda Lawal Dare sai kai.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Dauda Lawal Dare sai kai.
A Zamfara duka muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Basa an karaba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo doki muna biɗar jin cira al'umma a damuwa.
Lallai.
A Zamfara mun ga garkuwa.
Lallai.
Sai ka maida ta sabuwa.
Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Sabuwar Jihar Zamfara. Shiri ne da muke tattaunawa dangane da ɗan takarar gwamnan jihar Zamfara a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, wato Dr. Dauda Lawal Dare, a inda ake yaɗa manufofin shi da abubuwan da ya tanada ma jihar Zamfara idan Allah ya kai shi ga mulkin. Haka kuma, kamar yadda kuka sani, a koyaushe ina tare da babban baƙona wanda ake ce ma Shehun Gusau. Shehun Gusau, assalamu alaikum. Masu kallo, kada ku manta dai wannan shirin uwar gidan Dr. Dauda Lawal Dare ne ta ɗauki kawo muku shi a kowane mako. Haka kuma ko bayan zaɓe za ku ci gaba da jin mu ɗauke da wannan shirin insha Allahu. Don haka zan koma zuwa ga babban baƙona, wato Shehun Gusau, in ji me wace irin tsaraba ya yi muna kuma me yake tafe da shi ya. Duk da mun tattauna a baya da abubuwa masu yawa, yanzu kuma ga shi zaɓe yana kusantowa na gwamna da kuma 'yan majalisun jiha. Shehun Gusau, wani irin alfanu kake ganin wannan ɗaga zaɓen ya kawo ma jam'iyyar ku ko kuma akasin shi?
To, alhamdulillah, hakika mu a jam'iyyance da kuma ƙoƙarin da muke na fatar nasarar ɗan takararmu mai girma Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau tare da sauran 'yan takarar shi, 'yan majalisunsa, hakika mu ɗage wannan zaɓen ya zama mana alheri, domin ya ba mu dama ta ɓangarora daban-daban na kurakuran da aka samu a can baya. Abokan jayayyarmu suka yi amfani da irin gogewa da ƙwarewa wadda suke da ita na duk kakar zaɓe ta zo, suna ƙoƙarin hanyoyin da za su bi su riƙa gabatar da maguɗi da zuba ƙuri'u na iska. To, wannan ɗage zaɓen hakika tabbas ya ba mu dama a jam'iyyance da kuma 'yan takararmu na ɗauki matakai na yadda za a ƙoƙarin toshe waɗannan makawa waɗanda aka yi sakacin bari a can baya. Saboda dogaro da kamar yadda kusan koyaushe nake faɗi, irin yadda aka saki jiki da cewa hukumar zaɓe ta tanadi, ta zo da wani sabon salo wanda zai zan za a hana, za a toshe duk wata makawa wadda zai zan ƙuri'u na iska za su shiga ga dukkan zaɓen da ba a riga aka yi ba. To, hakika wannan abun ya mamaye mu ƙwarai da gaske. To amma wannan tazara da aka samu ya samu ɓullo da hanyoyi iri daban-daban da waɗanda ake iya faɗa a kafar watsa labarai da kuma waɗanda ya zan ba za a iya faɗin su ba. Sannan kuma an yi amfani da wannan dama an tara su wakilan jam'iyyun nan, an wayar musu da kai, wanda can baya kafin zaɓen shugaban ƙasa ba a yi haka ba. Amma wannan karon an ɗauki matakin tara su kuma ana ci gaba da wayar musu da kai yadda za su ƙoƙarin kare ƙuri'un da aka jefa ma ita wannan jam'iyya. Saboda duk lokacin da za ka ba mutum aiki, yana da kyau ya zan yana da ilimi kan aikin da zai je ya aiwatar. To idan ya zan yana da ilimi kan aikin da zai je ya aiwatar, shi zai sa ya samu ƙarfin gwiwa, ya zan kuma a lokacin da yake aikin nan zai san abin da yake don mi, domin yana sha ilmanci. Illai kawai wannan ne abin da nake so na ƙara jaddada musu kuma na ƙara kira gare su, su sani cewa a duk lokacin da aka kai aka kammala zaɓe, tun daga rumfa, wakilin da ke tsaron rumfa, idan aka kammala zaɓe, bancin ya saka hannu a inda aka kulle zaɓen ga sakamakon da aka samu ga wannan rumfa, to doka ta ba shi dama kuma a matsayin kuma Wanda zai ƙoƙarin amfani da dama da kowace irin hanya wadda za a bisa ga doka na kare martaba ita wannan jam'iyya tashi, yana da dama ya ɗauki wayar shi, ya ɗauki abin da aka jefa. Idan ya ɗauka, to sakamakon abin da aka jefa shine zai sa ƙoƙarin shi kuma tura ma na gaba gare shi, misali wanda ke jira sakamakon mazaɓa gaba ɗaya. Idan ya zan ya taimaka mashi da haka, to shi ko zai zan zai taimaka wurin sanin abin da ke gudana, wurin sanin kowace runwa ga sakamakon abin da aka jefa, sannan kuma a mazaɓa ma ga sakamakon abin da aka jefa. Sannan shi kuma wanda an mazaɓa, idan ya tattara dukkan runhunonin da ke waɗannan mazaɓun, shi kuma ya zan shi kuma zai iya tara su ya tura ma wanda a ƙaramar hukuma mulki, wanda shi kuma na ƙaramar hukumar mulki shi kuma zai zan zai iya tura ma na jiha. Ya zan wannan abin zai taimaka wurin canza sakamakon abin da aka samu ga kowace irin mazaɓa. Don idan aka yi haka, to haƙiƙa wannan abin zai taimaka mana yadda ake tsammani. Domin idan ka dibe wannan yanayin zaɓen da aka yi, wannan yanayin zaɓe ya tabbatar musu da cewa babu nasara tare da su. Duk da irin sakaci da ita wannan jam'iyya tamu misali aka samu aka saki jiki, wanda ya ba su dama wannan ɗabi'un nasu na yin maguɗi sai da suka aiwatar da shi, saboda duk mai hali bayar za a yi shi ko ya kasa halayen shi. To yanzu kaga akwai buƙatar ya zan a ɗauki duk matakin da ya kamata a kare domin kare ƙuri'un da al'ummar jihar Zamfara suka jiwa kuma talakan jihar Zamfara suka jefa ma ɗan takararmu Dr. Dauda Lawal Dare. Wanda abin da nake so ka sani a nan ne, haƙiƙa tabbas sun buga lissafi, sun gama gano cewa babu nasara tare da su. Don haka suke tunanin cewa duk hanyoyin da za su bi na sai sun murɗe wannan zaɓen za su bi shi. To da ikon Allah, Allah ba zai ba su nasara ba.
To ku Jam'iyyar ku tun farko ba ta yi tunanin cewa ba ko da ma za a iya yi musu ba daidai ba, ko iya tunanin ku ko yaushe jam'iyyar adawa za ta muku adalci, ba ta za ta yi aringizo ba?
Ai ba jam'iyya abun da aka dogara gare ta ba, tunda shi mai hali ba zai fasa halin shi ba. Ba magana adalci, domin duk iyakar tunani, duk iyakar buga lissafi da duk wanda ake ya sa abun da a siyasa san cewa jam'iyyar APC ba ta da nasara ga wannan zaɓe. Domin idan ka diba tun daga ƙasa har ya zuwa ita jiha, babu wani abu na ci gaba yau wanda talakan Nijeriya ko talakan Zamfara zai alfahari da shi ko zai tinƙaho da shi ko abubuwa na ci gaba ga rayuwa ga wannan gwamnatin ta APC ta kawo, face ille ƙara sa al'umma jiha da ƙasa baki ɗaya cikin uƙuba.
To kasancewar wannan ɗaga zaɓe kamar ya muku alfanu a jam'iyyar ku, to ba ka ganin cewa a ɓangaren jam'iyya ta adawa su ma bai musu wani amfani ba ne?
Ai babu abin da ya musu ille, kawai su suna ganin ma cewa kamar abu ya cutar da su, domin suna ganin cewa kamar wata wannan abun mu adda riba gare shi, gehen mu adda riba gare shi, domin zai ba mu dama ya zan duk shirin da ba mu yi ba da kuma kurakuran da aka samu can ba, za mu ɗauki matakin da za a bi a magance su. Da haka su wannan abun su koma mai su aka yi abin da suka so suka kai a gudanar zaɓen, shirin da sun kai na saboda duk mutumin da ya zan bai tabbatar da nasara ille kawai babu wani abu kamar nake ce muka suka dogara gare shi ba hayan maguɗi ba, don ba su taɓa tsammanin cewa irin ƙuri'un da jam'iyyar PDP ta samu, ba su taɓa tsammanin cewa jam'iyyar PDP ta same su, duk da irin aringizo da maguɗin da suka yi.
To shikenan, haka idan muka juya kuma zuwa ga shi kan shi kacokal wanda ake magana akan shi. Kana da wani ƙarin bayani za ka mutane akan shi Dr. Dauda Lawal Dare?
A ƙwarai mana, hakika tabbas mai girma Gamjin Gusau, ɗan takararmu na gwamnan wannan jiha ta Zamfara ƙarƙashin jam'iyyar PDP, mutum ne wanda ya zan duk ɗan jihar Zamfara dole alfahari da shi. Dan da irin ƙasashen da na ci gaba ne ya zan suna da irin ɗan takarar Gamjin Gusau, irin abubuwa dama wadda Allah ba shi amfani da shi, da ina ganin cewa babu jam'iyyar za ta ishe da a wannan jiha da yake ciki.
Kamar can baya ka zo mana da wasu abubuwa, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, haka yanzu
Ko yanzu ma na zo maka da su, dan yau irin dama ta arziki wanda wannan ɗan takara namu ya amfani da ita ya kawo abubuwa na ci gaba a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara da kuma sauran makwabtanmu na jihohi da sauransu. To haƙiƙa arzikin shi ya zama abun alfahari ga duk wani Ɗan jihar Zamfara. Domin yanzu nan ne kamar ya ce muka sauran jihohi, kaga yanzu misali kamar ABU Zaria, akwai faculty science block wanda ya masu, sannan kuma ya irin wannan aiki a Ɗan Fodio University Sokoto. Sannan kuma ya yi ƙoƙarin cewa aka zaƙulo mashi kusan ɗalibi 120 a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara, wanda ya ɗauki nauyinsu zuwa jami'o'i da ke wajen ƙasar nan ne ya ɗauki nauyin karatunsu. Wanda yanzu misali a matsayin shi ƙashin kanshi, ba zaɓen shi aka yi ba, ba ta ƙuri'a kujera yake riƙe da ita ba da sunan an zaɓe shi, ya ɗauki ɗalibi 120. Kuma tun da ya ɗauke su ba ka taɓa jin daga cikin ɗaliban nan sun kai da wani ƙorafi ba na cewa ya kasa biya musu kuɗin makaranta, an kore su daga cikin makarantunsu ko an kore su daga cikin gidajen da suke haya. Ba ka taɓa jin haka ba. Ya za ka bambanta shi da ya zan ita gwamnati da zai zan dukiya al'ummar jihar Zamfara a hannunta, amana ce an ka ba ta ɗauki ɗalibi 200, shi ya ɗauki 120, amma kusan koyo shi da an ɗauki wasu watanni sai ka ji an ce yau an kore su cikin makarantun da suke karatu, masallatai suke kwana, raɓe-raɓe. Akwai lokacin da ma har yanzu suna roƙon gwamnati don Allah idan ba za ta biya musu kuɗi ba, suna roƙon a ɗauke su a dawo da su gida. Domin duk mutumin da zai zan zai tsinci kanshi ƙasar da ya zan bai san kowa ba, ya tsinci kanshi cikin wani hali, to kai ka san babu ƙaramin masifa wadda zai zan da hirgita wadda zai zan bawan Allah ne yake cikinta. To don haka yau wannan bawan Allah dole mu yi alfahari da shi, mu ƙara gode ma Allah, Allah shi ƙara mashi buɗi kuma ya ba shi jagoranci kuma ya ba shi mulkin wannan jiha tamu ta Zamfara, domin muna da kyakkyawan zato da kyakkyawan tunani cewa idan Allah ba shi wannan jiha tamu ta Zamfara, wanda ya zan dukiyar mu ce ma take hannun shi, wadda ma ba ta ji hannun ba, ya zo ya ƙoƙarin aiwatar da abubuwa na alheri, ina ga a ce yau dukiyar jihar Zamfara tana hannun shi. To muna da tunanin cewa da ikon Allah zai aiwatar da abubuwa na alheri na ci gaba a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara. Sannan idan muka zo, akwai abun kunya ko abun takaici wanda ita wannan gwamnatin ta zo ta yi, wanda daga cikin abubuwa da wannan bawan Allah yake aiwatarwa na alheri a wannan jiha tamu, musamman yau mutanenmu wanda ke cikin halin gudun hijira, wanda masibu da bala'i ya sa sun kasa zama daga inda suke, wanda yau suna cikin wasu wurare wanda wannan bawan Allah mai girma Gamjin Gusau ya ɗauki ɗawainiyar akai-akai yana ba da abin da suke ciyarwa. Yau a ce wai ita wannan gwamnatin ta kira hakiman da waɗannan mutane suke ƙarƙashin kulawa su, ta buɗe musu, ta tsorata su cewa lalle kada su ƙara ansa wani tallafi wanda wannan bawan Allah yake ba da, wanda sanadiyyar tsorata su da aka yi. Yo, haƙiƙa wannan tanadi da aka yi ana ba su abinci suna ba wannan bawan Allah, a yau kuwa ya ƙiya wannan abincin an yanke shi an babba da shi, wanda bai dace ba. Yau duk mutumin da ya zan idan har kana mulkin al'umma tsakaninka da Allah kana da manufa mai kyau a gare su, bai dace a ce akwai abin da wani idan ya yi wanda ko da kai kana yi ɗin kamar ya ƙara maka ƙarfi ne, bai dace a ce kai ka hana wannan abu ya riƙa zuwa ga wannan al'ummar ba. To da haka ina ƙara kira ga waɗannan mutane, tunda har sun ga a zahiri wannan bawan Allah yana tausayin su, to wallahi kada su yadda jagororinsu, shugabanninsu a haɗa kai da su a zo a ba su wasu kuɗaɗe wanda ba su kai suka kawo ba, a zo su cusa musu wani ra'ayi wanda za su ƙara sa kansu cikin wata hukuma, su ƙara sa kansu cikin wata wahala a shekara 4 ɗin da ake fuskanta. Bancin wannan ne, yanzu kaga ko yanzu ai yau duk gwamnatin da ya zan tana mulkin al'umma da gaskiya kuma tana kishin su, an san akwai abubuwan da zai zan ko shi tana harauta da ƙoƙarin gayyato baƙi wanda za su riƙa kawo abubuwa na ci gaba, na kasuwanci wanda zai zan al'umma su samu abubuwan yi. Gwamnati ita kanta haraji ya dinga shigo ta, sannan mutane su samu aikin yi. Amma yau a ce abun kunya, bawan Allah nan ya zo ya kawo taki, kamfanin taki a cikin wannan jiha tamu ta Zamfara, wanda yau kamfanin takin nan nashi yana ɗaya ko na biyu daga cikin kamfani wanda ya tanada duk abun da ake alfahari ake buƙata da shi wurin samar da wannan taki. A ce wannan gwamnatin ta mai kora da hali na matsar da shi akan ɓangaren Aza mashi haraji iri-iri wanda an yi an waye gari an kulle wannan kamfani.
To Kana ganin a hukumance ko ƙila bai dace ba a ce wani ya zo yana yin wasu abubuwa ƙila bai cika wasu sharuɗɗa ba, ko kana ganin duk ya cika sharuɗɗan da ya kamata ya yi wa'annan abubuwa?
Ai duk lokacin da har ya kai mutum ya aiwatar da kamfani, ya buɗa shi, har ya zan ya fara sarrafa kayan da yake yi a wannan kamfani, tunda hatta da shekarar farko sai ga wannan gwamnati ta taki gare shi. To don haka idan yau gwamnati ba ta da ra'ayi da abin da ya kai, akwai hanyoyin da take bi ta makura da hali, bai wuce ta hanyar haraji ba. Domin duka sharaɗi yau ba a cewa wurin da ya zo ya auta da wannan kamfani ya saba mu doka, ya cika sharaɗin wuri da kuma sharaɗin aiwatar da wannan abu da sunan ga abin da zai yi da shi. Amma ta zo tana bashi misali bita da kulli ta hanyar haraji har ya kai ga ya gano cewa ana son da ya kulle wurin nan ne. To kaga bai dace ba. Sannan kuma ai ba nan ɗaya ba, yanzu misali ai kaga akwai abubuwan da ya taɓa zuwa ya yi odar su domin ya taimaka mana gwamnati akan abin da ya shafi kiwon lafiya, saboda adawa ta siyasa, wanda duk wannan bai dace ba. Al'umma za su amfana da wannan abu, amma aka zo aka an san wayannan abubuwan domin adawa ta siyasa. To yaushe za mu tunanin cewa wannan gwamnati tana so ci gaba gare mu?
To wani irin kira za ka yi ga wakilanku da za ku wakilta zuwa ga kowace rumfa domin ganin cewa an samu ido ga zaɓen da za a yi, kuma an raka, an tsare, an tabbatar da an ba da result akan zaɓen da an kai?
To abin da nake kira gare su, na ɗaya su haɗa kwaɗayinsu, su sani cewa jam'iyyar PDP nan da suka sani shekarun da na wuce ba ita bace ba yanzu. Sanadiyar guguwa ta zo kuma Allah ya arzuta wannan jam'iyya da samun gaggen ɗan takarar gwamna wanda ya haskaka ta, ya ɗaga daraja ta, ya ƙara sa ta ƙara bunƙasa. To yana da kyau su gano cewa jam'iyyar PDP nan ta shekaran jiya da jiya ba ita bace yau. Ya kamata su jajirce dukkan abin da aka ɗora musu na alhakin sa ido ko aiwatar da wani aiki abin da ya shahi nasarar wannan jam'iyya, yana da kyau su nace a kai, su mai da hankalinsu, su jajirce, su kawo da duk wani kwaɗayi, musamman kamar irin zargin da aka yi wasu cewa ana samun wasu wanda zan gwamnati na amfani da su ana ba su kuɗaɗe domin ta yi da take su. To su sani cewa duk lokacin da mutum zai ɗauki kuɗi ya baka ci hanci domin ya aiwatar da abin da yake so, abin da yake ɗauka ka sama ya ɗauke ka sakarai, ba zai taɓa yadda da kai a matsayin mutum wanda ka san ciwon kanka mai hankali. Ille abin da zai ɗauka koyo shi zai riƙa dibin ka mutum ne wawa wanda bai san ciwon kanshi, mutumin da ana amfani da shi a cuci amana da an ka bashi. To ina kira gare su da ya kamata su san ciwon kansu, su haɗa kwaɗayensu. Lokaci ya yi wanda ya kamata a zuwa ƙara jajircewa mai yarda da cewa PDP nan ta shekarar ta je ba ita bace ba yanzu. La'akari da su kansu yau ko su masu gwamnatin jikinsu ya riga ya sanyi, dubaru ne kawai suka sun riga sun gama gano cewa babu nasara ta su, babu wata hanya wadda su dogara gare ta in ba hanyar magudi ba, don ba su taɓa tsammanin cewa PDP za ta irin tasirin ta yanzu ba. Don haka ina kira gare su su haɗa kwaɗayensu, su jajirce duk irin ƙoƙarin da ba su yi can baya ba, to ya kamata yanzu su yi shi.
Kasancewa daga zaɓe, duk da satin da ya gabata kafin a ɗaga zaɓe ka yi kira ga mutane da su fito kwansu da kwarkwatar su su zaɓi ƙungiyar ku. Ban sani ba ko za ka ƙara kira kasancewa an ɗaga zaɓe.
Wannan ai ina mai tabbatar maka, kamar yadda muke faɗin cewa dace da mai girma Dr. Dauda Lawal Dare Gamjin Gusau da irin wanda wannan jam'iyya tamu ta PDP tabba takarar gwamnan jiha tamu ta Zamfara, yazzan yau kusan duk wanda irin ƙuri'un da aka samu dalilin shi ne a cikin wannan jam'iyya tamu. To yanzu bari in gaya maka, irin hitowar da za a yi zaɓe sai ta sha bamban da abin da an ka samu a can baya, da ikon Allah. Ille kawai fatanmu muna da tabbacin cewa yana da nasara. Ille muna fatar idan Allah ba shi wannan mulki, Allah shi mashi jagoranci, kar Allah shi ba shi.
To haka kuma duk da lokaci ya yi, da ƙarshe dai ni wani irin kira za ka yi ga su kansu 'yan siyasa da idan an ƙara zaɓe Dukkanin abin da zaɓe ya ba da da su haƙura da haka da shi ya kuma su bar ma Allah al'amuransu.
Eh to, yana da kyau dama duk dai shi mummuni na ƙwarai a duk lokacin da zai nema, zai nema ga Allah ne, ya san ba mai yi in ba Allah ba. To don haka abin da Allah ya baka sai ka kaddari cewa shine abin da Allah ya baka. Sannan kuma da yawa mafi akasari za ka ga abin da ka shuka shine ke girba. Yana da kyau mu yi tunani, musamman kamar da kace in ƙara kira ga mutanen jihar Zamfara, ya kamata mu san ciwon kanmu, mu yi ƙoƙarin cewa kuɓutar da kanmu daga waɗannan mutane 'yan sari waɗanda ba jihar su ba wannan jiha tamu a gabansu ba, ko yaushe tunaninsu me za su samu. Don haka suka dogara da cewa koyaushe idan suna bisa mulki ba wai aikin da zai ciyar da wannan jiha tamu ta Zamfara ba, a'a, me za su tara su aje domin su mai da mu kamar bayi, idan zaɓe ya zo su riƙa amfani da kuɗaɗe suna sayan 'yancin mu domin su tsara samu ƙangi na bauta. Ya kamata mu dibi irin makwabciyarmu, misali nan kusa-kusa irin jihar Katsina. Saboda irin arzikin da Allah ba su na tun farko, kowa san wanda fara gwamnan su na farar hula bancin dawo wannan mulki namu na shekara ta 1999. Allah arzuta su da bawan Allah wanda ya zan ba abu duniya ya dame shi ba. Ya aiwatar da ayyuka na ci gaba iri daban-daban a cikin wannan jiha ta Katsina. Don haka shi a dalilin duk wanda ya zo bayan shi, duk gwamnan da ya zo bayan shi ya ƙoƙarin koyi da irin nashi. To muku Allah ya jarabce mu tun farko, Allah ya ba mu wanda ya zan ba mai kishin wannan jiha ta mu. Don haka duk abin da ya zana ci gabanta ya ƙoƙarin rushe shi. Don haka kusan duk wanda ya zo bayan shi ba wai tunanin shi ya wani aiki na ci gaba. Don haka muka fata cewa muna fata, muna roƙon Allah ya sa daga wannan ɗan takara namu, idan Allah ya ba, ya zan da gare shi, ya zan wannan jiha tamu salonta ya canza yadda aka mulkata ba bisa ga yadda aka mulke ta a can baya ba.
To Shehun Gusau, muna godiya sosai. Ina jin lokaci ya yi halin nasa. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. Kar ku manta, wannan shirin ya samu ɗaukar nauyin uwar gidan Dr. Dauda Lawal Dare, wato Hajiya Hurriya. A madadin dukkanin wanda ya taimaka wurin ganin cewa wannan shirin ya zo muku kai tsaye, da musamman da Alhaji Nasir da kuma shi kan shi mai wannan gidan talabijin Alhaji Bashir Sanda, ni Muhammad Sani nake ce muku na baku cikin amincin Allah.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda Lawal Dare sai kayi.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Dauda Lawal Dare sai kayi. Ga dama ba mu ɗaukar hakkun yanzu talaka ya san hanya.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Nisan ɗiya kamar na magarya, wallahi baya auren juya.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Me ji ake wazance malam kurma me zai da zaƙin murya.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Ba a bugan ba sannan a hanan kuka, Gusau ina zan buya.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Fannin tsaro da lauje a haɗi yau Zamfarawa mun sha faya.